Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda zagi na kike? Ta tsinci muryar shi yana faɗi still yana kallon ta. Turo baki ta yi, a'a, cewa na yi zan kwanta. Ta ba shi amsa tare da miƙewa ta yi masa tsaye ƙerere tana jiran ya tashi. Hakan ya ba shi mamaki, wanda ya bi gadon da kallo yana gani ƙiri-ƙiri shi da gadonsa an masa ƙarfa-ƙarfa. Wanda yake jin kamar ba zai iya ci gaba da jura ba sai dai a san na yi. Wai ke ba ki iya gaisuwa ba ne? Har fa saka muku dokar gaisuwa ne ke da Ummu kika daina, amma kuma duk wata kina karɓar kuɗin gaisuwar. Wani irin zare idanunta tai tana mamakin yadda aka yi ya sani. Ummu ce ta raya hakan a ranta tana tunanin yaushe ta zama munafuka. Ni? Kuɗin gaisuwa? Dan na gaishe ka shi ne zan karɓi kuɗi? Ta yi masa tambayar wanda bai amsa ba ya miƙe ya ɗauki tarkacensa zai fice. Bayan ya saki tsaki ganin yadda ta ruɗe. Binsa da kallo ta har ya kai ƙofa sai kuma ta fara tunanin amma Ummu ta zama munafuka. Gobe Allah kawai zai raba mu. Tunda kuɗi kike karɓa, duk ranar da baki gaishe ni ba zan kira shi ya rage kuɗin. Fitsararriyar banza mai shegen son kuɗi. Shiru tai tana zare ido tare da mamakin dalilin da ya sa suke kiranta da mai son kuɗi. Duba ga kuɗi fa abin so ne kuma su kansu kullum cikin neman su suke. Bata ce masa komai ba har zai fice don ba ta da abin da za ta ce. Daga yau ke za ki rinƙa gyara sashena da kawo mini abinci. Tunda kin zama mara amfani ko iya abinci ba ki yi ba. Sai ki dinga kawo mini kina kula da antinki da ba ta da lafiya. In kuma shi ma za ki karɓi kuɗi ne bismillah. Ya ƙarashe maganar tare da ficewa ya koma falo yana mamakin ta. Kwafa ta yi tare da cewa Anty Bushrat dai zan iya amma wallahi ni ba zan wani wahala da wani ƙato ba. Saboda ni na taso ana hidima da ni ba zan yi wa wani ba. A hankali ta faɗa don kar ya ji. Kwanciya ta yi sai duk ta nemi farin cikin ta rasa tana ta juye-juye tare da tunanin yadda aka yi ya sani. Wanda zarginta ya fi ga Ummu duk da bata cika surutu ba. Da asuba yana tashi ya yi alwala ya samu wayarsa ya kunna. Ƙara mai sauti ya sa mata a kunne wanda ta farka da sauri. Ki tashi ki yi sallah tunda ba ki da hankali. Lokacin sallah sai an tashe ki saboda ba ki ba ta muhimmanci a rayuwarki ba. Ficewa ya yi ba tare da ta amsa ba duk da abin da ya yi mata ya ɓata mata rai. Amma ba ta ce komai ba ta bi shi da ido. Da ta yi alwalar ta yi sallah kuma tana sane da raka'atanil fijir aka kira. Amma ta yi tare da kwanciyarta kan dadduma bacci ya kwashe ta. Da safe ga mamakinsa yana zaune a falo ta fito, ina kwana? Ta ce da murya kamar tana raɗa wanda take tunanin ba lallai ne ya ji ba. Bai zama dole na amsa ba tunda kuɗi kike karɓa don haka fice ba ni guri. Da sauri ta fita wanda babu musu ta jawo masa ƙofa. Tana zuwa ɗakin su ta ɗaɗa wa Ummu duka. Tashi munafukar Allah. Kina nan kina bacci ni kuma tun asubar fari an tashe ni. Uban wa ya ce ki gaya masa Dad yana biya na kuɗin gaisuwa? Ummu ta yi wuri-wuri da ido tana kallon ta tare da sosa inda ta doka. Ba na son wulaƙanci. Ina bacci za ki tashe ni da duka kina tuhuma ta kamar wata ‘yarki? Kuma kan me zan gaya masa yaushe na taɓa gaya wa kowa sirrinki? Na sani tunda yanzu kowa ba amana. Ta ce tare da watsa hannunta. Wallahi ban faɗa masa ba kuma ni ban san inda ya ji ba. Amma ba kya tunanin ko Dad ba zai gaya mishi ba saboda bai taɓa gaya wa kowa ba. To sai ni da nake munafuka ko? Oho, na sani, ke zan tambaya. Kuma wallahi ki kiyaye ni don in kika ce haka za ki rinƙa mini za ki sha mamaki na. Ta ce tare da ficewa ta bar ta cikin mamaki tare da tunanin wa ya gaya masa. Mom ce zaune a katafaren falonta na gwamnati tana sanye cikin wata arniyar shadda mai matuƙar kyau da tsada. Waya take yi wanda zuwa yanzu ta gaji don so take ta huta. Bayan ta gama amsa wayar ta kashe gabaki ɗaya sai wayarta wanda lambar ‘yan uwanta ne kawai da kuma wanda ba za ta iya ƙin amsa kiransu ba. Kallon miji da take ta aikin lissafin kuɗin da za su yi rabon azumi da kayan da za su siya abinci a yi rabo. Murmushi ta cikin tsananin son ƙawar tata da take gani zuwa yanzu sun zamo ɗaya, ‘yan uwa na jini don babu abin da bata sani ba nata.
A yau take son ta ƙara mata maganar auren mijinta da take ganin ya dace ta ba ta shi. Miji, ki bar aikin ki huta mana. Tun safe ko lunch mai kyau ba ki ba, ga abincin nan har ya huce. Dariya ta yi tana kallon ta, kar ki damu, na kusa gamawa ai. So nake yau na kammala komai. Kin san ina son na fita kafin azumi. Haka ne, ni kaina ina son a gama yau don na ware kuɗin komai, kuma Daddy mai rumbun kuɗi ya gaya mini na tura mishi da list na komai. To kin ga ya kamata na gama yau ɗin dai. Ta ce tare da mayar da hankalinta kan abin da take yi. Allah ya taimaka, ta ce tare da miƙewa. Ni dai zan shiga ciki na huta, ko bacci na samu. Idan injiniya ya dawo ki kai masa abincinsa ɗakinsa. Kallonta ta yi tare da jin wani iri jin ta ce ɗakinsa. Ta dai san tana shirya abinci a dining. Maganar mu na nan, miji. Jira nake mu je kai wa su Hajiya Baba abinci na bayyana musu ƙudurina na son haɗa aurenku. Wai har yau ba ki bar maganar nan ba? Ca nake yi mun riga da mun rufe wannan babin. A'a, dama na bari na ga komai ya lafa kan zaɓe, amma yanzu ba zan bar ki ki yi azumi ba tare da kin samu ladan aure ba. Kuma kin ga injiniya zai zamo ɗan gata da azumin. Har yanzu wasa kike, don ba zan amince ba. Ta ce tare da mayar da kanta ta ci gaba da aikinta tana mamakinta. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa ta haye sama don ba ta ga amfani ba. Tunda har yanzu ihu take bayan hari saboda ba ta sanar wa uban gayyar zaɓin da ta yi mishi ba. Duk da ta san sai sun kai ruwa rana, amma ba shi da zaɓin da ya wuce ya aminta. Ta saka a ranta yau za ta yi ƙundunbala ta gaya masa, don barin kashi a ciki ba ya maganin yunwa. Bayan ta yi bacci ta tashi ta yi sallah ta ci abinci ta fito daga ɗakinta daidai lokacin da Dad ya kawo daidai ƙofar ɗakin zai shiga. Murmushi suka sakar wa junansu, ɗan halak ka ƙi ambato, kamar ka san gurinka za ni. Ni ma na gaji da rashin ki kusa da ni ya sa na zo na duba matata. Ya ce tare da kama hannunta yana shafawa wanda suka koma cikin ɗakin. Mene ne dalilinki na sanya miji ta kai mana abinci cikin ɗakina? Ya ce tare da tsare ta da ido, saboda ku fahimci juna. Ta ba shi amsa ba tare da ta kalle shi ba, amma zuciyarta sai bugu take yi. Wani kallo ya mata yana son gano nufinta wanda take maganar. Wanda take maganar auren da ta yi masa ya faɗo masa. Hali kin please injiniya, kai ba yaro ba ne, ka san me nake nufi. Miji nake so ka aura mu zauna lafiya, kuma dukkaninku mafita na kawo muku. Look Halima, ko zan iya ƙara aure ba zan taɓa auren ƙawarki ba. Kuma sam miji ba ta cikin irin matan da nake so. Kina sane da haka kuma ba zan iya taɓa haɗa ki da kowa ba. Ke mace ce mai daraja da ƙima a guna wacce na san ba zan taɓa samun mace kamar ta ba. Ka yi mini wannan halaccin ka aure ta matuƙar kana son mu zauna lafiya. Kuma duk amfaninku ne saboda na san ina cutar da kai a zaman auren. A haka nake son ki kuma nake jin zan iya zama da ke har ƙarshen rayuwata. Don haka kar ki damu da ni, ki ci gaba da dukkan ayyukanki. Kina tallafawa mabuƙata sannan kin shiga gwamnati kina ƙoƙarin kawo canjin da ban taɓa tunani ba. Iya wannan ya isa ya sa ni farin ciki don na samu mace kamar maza. No, amincewarka shi ne kawai zaman lafiyarmu a gidan nan. Don haka na baka kwana 2 ka yi tunani. Ta ƙarashe maganar tare da ficewa tana jin matuƙar kishin mijinta har sai da hawaye suka shiga sintiri a kan kyakkyawar fuskarta. Sai dai maslaha take son kawowa. Bayan fitarta ta faɗa kan gadon tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Tana jin matuƙar tashin hankali. Ya san ta da kafiya, muddin ta furta to in bai faru ba sai wani iko na Allah. Shi kuma sam baya jin zai iya don ba zai samu sakin jiki a tsakaninsu ba. In ya aure ta wacce take tamkar 'yar uwa a gare ta. Tunanin dalilin ya sa ta kawo wannan shawarar ya kama shi tunda tana da masoya manyan mutane da suke son ta bata ba su fuska ba. Wani lokacin har mamaki yake yi dalilin ƙin kula su, wanda in ya zauna ya tuna halin da ta shiga sai ya ga tana da gaskiyarta. Ko ma dai mene ne sam ba zai aure ta ba don ba shi da tsarin hakan. Har gara ya auri wata, amma ba ita ba. Miƙewa ya ɗauko wayarsa da wata dabara ta faɗo masa wanda yake ganin mafita ce. Don in ba ta tsoronsa dole ta tsoraci Janna game da abin da za ta aikata.
Saboda da wuya ta amince duba ga irin tsanar da ta yi mata. Ringing biyu ta ɗauka da dariyarta tana taunar abinci har da ‘yar dariyarta. Don tana matuƙar son mahaifinta. Daddy na, yanzu nake tunanin ka fa, har zan kira ka sai kuma na ce bari na gama cin abinci. Murmushi ya yi jin abin da ta ce, ganin duka ba su daɗe da gama waya ba. Ni ma kewarki na yi, yarinyata. Kuma na yi miki albishirin daddy ɗinki kwanan nan zai angwance da zuƙeƙiyar amaryar shi. Wani irin farin ciki ya kama ta har sai da ta daina tauna abincin. Dad, really? When? Ta haɗa duka ta yi masa tambayar. Kwanan nan, Janna. Ka ce na kusa samun ƙanne. An saka ranar ne? A'a, sai wacce ta haɗa ta yi niyya. Haɗi kuma? Dad, na ɗauka kai za ka zaɓo mini second mom da za ta so ni kamar yadda kake so na. Zaɓin mahaifiyarki ne ba nawa ba, kuma ban da sani da auren. Don yanzun ta gaya mini da matar. Ranta ne ya ɓaci sosai har ya bayyana a muryarta jin wacce ta yi zaɓin, saboda ta san ba abin kirki za ta zaɓo ba. Kuma sai ka amince ta zaɓo maka waɗannan ƙawayen nata masu shegen son abin duniya da yawon tsiya, sun mayar da ƙasar waje tamkar ɗakunansu. Ta ce cikin zafi tana huci. Wataƙila ita za ta daina in muka yi aure, ai kin san ta mut. No! Ta ce tare da jifa da plate ɗin abinci ya faɗi ya fashe, ta miƙe cikin tsananin fushi jin sunan da yake shirin faɗi. Kuma ka amince? Dad, Muji fa, matar da na tsana. Sam ba na son ganin ta, shi ne mom za ta ce ka aure ta har ta haifa mini ƙanne? To ya zan yi? Na ce a'a, tana ta insisting, kuma kin san halinta. Ai wallahi ko matan duniya sun ƙare ba za ka aure ta ba. In kuma ta kafe, yanzun nan zan nemi flight sai Abuja. Na fasa zaman auren. Ta yaya za a yi na haɗa jini da matar da ban san asalinta ba? Don ni har yanzu ban yarda da labarinta ba. Miji mutuniyar kirki ce, kawai ni ma ba ni da ra'ayin aurenta ne. Ba za ka aure ta ba matuƙar ba mom tana son ɗebo ruwan dafa kanta ba ne. In zaɓi ne ni zan yi maka, Dad. Domin akwai wata ƙawata wacce ta yi aure muna makaranta, ba ta yi dace ba. Mijin ya sake ta yana dukanta. Tana da hankali, ba ta haihu ba, in kuma a 'yan mata kake so duk zan amince ka zaɓa. Kuma za su aure ka don you are so cute. Dariya sosai ya jin tallan matan da take mishi ya aura, yana mamakin sakarcinta na rashin kishin mahaifiyarta. Duka ba na so, mom ɗinki ita kaɗai nake so, kuma da ita zan yi rayuwa. Tsaki ta jin abin da ya ce, ka dai yi tunani Dad, kana buƙatar matar da za ta kula da kai ta haifa maka wasu ‘ya'yan. In na dawo, ina dawowa wacce za ta in samu wacce za ta kula da ni. Tunda ba kya so, kar ki amince da auren, ki yi bore. Ya kau da maganar yana faɗin hakan yanzun Dad, ka jira ni. Za ka sha ruwan mamaki. Kashe wayar ya yi ganin ya samu mafita a ransa, yana tunanin haukar da za ta yi. Bayan sun gama wayar ta miƙe tamkar wata kububuwa ta nufi ɗakin da yake mallakin Hajiya Baba. Tana shiga ta tsaya ƙerere tana huci wanda take jera kayanta da mai wanki da guga ya kawo mata. Tunda ta kalle ta sau ɗaya ta ɗauke kai tana mamakin wa ya kunno ta, don kwana biyu lafiya suke. Ganin ta ƙi kula ta ya sa ta ƙara zuciya. Tana jin haushin uwar da ‘yar, kawai sai ta nufi show glass na kayan turaren ƙamshi wanda Miji ce duk ta haɗa, ta watso su ƙasa tare da ture show glass ɗin ya faɗo ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ke Jannatu kanki ɗaya? Haba, dama tuntuni nake kallon ki ina tunanin kanki da tambotsai. Ashe haka ne, kuma don hasashena ya zama gaskiya. Ina Ummu? Maza ki zo ki kira mini mai gadi ya mata ɗaurin goro mu kai ta gidan mai magani. Aljanunta sun tashi. Ta ƙarashe maganar da ƙarfi tana ƙwala wa Ummu kira, wacce ta sheƙo a guje. Kama ta in za ki iya, don ni ba zan cuci kaina ba ta yi mini illa. Ba za ki iya ba, kira mai gadi tunda mijinta ba ya nan. Tsoro ya kama Ummu ganin aikin da ta yi, sai kuma ta fara kallon ta tana son gano ita ce ko aljanun ne a kanta. Ki kama ta ko ki kira mai gadi zai fi, don ina ganin shaiɗanun aljanu ne a kanta. Ba aljanu nake da shi ba, shaiɗan ne ya sauka a kaina. Kuma lafiyata lau, kashedi na zo na yi miki. Kuma ki ja wa ‘yarki kunne don na fi ƙarfin na yi mata magana. Wallahi mu ɗin muddin ta tursasa mahaifina ya auri miji, na gama wannan auren. Don guduwa zan yi na shiga bariki.
Maganar ta daki Hajiya Baba jin abin da ta ce, duk da bata gama fahimta sosai ba. Kin sa ni a kwana, ki yi mini yadda zan gane. Kina nufin ta kasa zama ta kula da mijinta shi ne za ta sadaukar wa ƙawarta ta ci gaba da neman kuɗin? I, kuma wallahi ba zan taɓa aminta ba. Dan da ya auri matar da na tsana gara ya mutu bai ƙara aure ba. Amma dai Halimatu an yi shashasha wallahi. Yau na taɓa ganin matar da ta ba wa ƙawa sadakar miji? Bata san irin kishin nan ya fi zafi ba? Dan sun san sirrin juna. Oho, ko ma dai mene ne ba zan yarda ba. Dan tana nacewa sai ya aure ta zan bar gidan nan. Ni zan zaɓa wa Dad matar da zai aura. Hararta ta bata ce komai ba, sai kuma ta ɗora da cewa, bata isa ba wallahi. Don uban kuturu ya yi kaɗan. Bar ni da ita, in auren yake so ai gara ta bar shi ya zaɓa da kanshi ba ƙawarta ba. Halinta kika gado na ɗaukar kishiya 'yar uwa. Fu ta wuce ɗaki ganin gaya mata babu amfani sai surutun banza. Wayarta ta ɗauka tare da kiran layinta wanda bata jima tana ringing ba ta ɗauka. Kin san Allah, Dad ba zai taɓa auren makirar ƙawarki ba. Kuma in kika matsa sai dai ki zaɓi zaman auren ko yin nasa, don gudowa zan yi. Matuƙar matar kirki wacce za ta kula da shi zai aura, ba mai irin halinki ba. Don haka na ba ki zaɓi. Tana gama faɗin haka ta daƙile wayarta ta bar ta sororo da waya cikin fushi. Tana jin haushinsa da ya gaya mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.